Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Wani ɗan TikTok da ke raba mahaukatan kuɗaɗe mai suna Abdul Bike ya fara ɗaukar hankali. Mata na da kaici da labarin kashe ango da aka yi. Sanannen abu ne a shafukan sada zumunta salon yin give away ga mabiya, wanda mafi akasari an kudu sun fi yin wannan give away ɗin. Wanda wani ma'abocin Instagram ɗan kudu mai suna Tunde Ednut ya fi yin shura ta wannan ɓangaren. Ko da dai haifaffen Kogi ne, amma ya yi rayuwar kudu kafin ya koma Amerika da zama, wanda duk shekara sai ya ba da miliyoyin kuɗi ga mabiyansa a ranar birthday ɗinsa, gami da kyautar mota, banda kyaututtukan da yake yi lokaci zuwa lokaci. Baya ga shi, mawaƙi Don Jazzy ma yana yin haka, amma saɓanin Tunde Ednut ba wani tsayayyen lokaci ya ware na yin kyauta ba. Ko a kwanan nan wani shafi ya yi wallafa da cewa kowa ya tagging ɗin celebrity ɗin da yake ganin zai iya yi masa kyauta. Inda wata baiwa Allah ta saka Don Jazzy ɗin, inda take ce ta bada account, ya saka mata miliyan 2. Ko da ta wallafa screenshot ɗin account ɗin nata, tana godiya, ya ga 'yan ɗaruruwa ne a cikin account ɗin nata kafin ya saka mata kuɗin. Take ya sake dankara mata miliyan 5, ya ce ya ga account ɗin nata yana fama da mashashara. Irin waɗannan labarai ba abubuwan mamaki ba ne a kudu, amma a yankin arewa wani abu ne da ba a saba gani ba. Hana rantsuwa an yi yayin wani salo da za a sa matasa su tallata waƙa, a saka musu challenge mutum 5,000 su yi, a ba mutum 10 ko 20 kyauta. Wani sa'in ma a hana su ko sisi bayan sun gama tallata abin da ake so su tallata. Sai dai kwatsam a kwanan nan sai aka samu wani ɗan comedy a TikTok mai suna Abdul BK da ke irin wannan kyaututtuka da aka saba gani a kudu, yana rabawa abokan sana'arsa, wanda lamarin ya fara ɗaurewa mutane kai. Domin abin ya zama bambara kwai, wai namiji da suna Hajara, domin ba haka aka saba gani a arewa ba. A ce mutum da ba ɗan siyasa ba, ba babban attajirin ɗan kasuwa ba. Asali ma dai kawo yanzu, banda TikTok ɗin ba wanda ya san ainihin sana'arsa bayan TikTok. A ce yana irin wannan kyauta da ta wuce misali. Da fara Abdul ya fara da bawa yaron sa waya ne da wani da ya bawa mota, sai kuma aka ga ya bawa Bado kyautar 800,000. Wanda wani ɗan TikTok ɗin mai suna Sajamil ya fara tsokaci kan irin alkhairin da Abdul ɗin yake yi. Inda take ya bashi amsa da cewa shi ma ya zo ya karɓi tasa kyautar ba tare da ɓata lokaci ba kuwa Sajamil ya je. Inda aka ga ya bashi kwalin cek har na naira miliyan 7, lamarin da ya sa wasu suka shiga kokwanto.
A yau ne zan ba wa Bado kyautar naira 800,000. Kyauta zan ba shi saboda kun san mu duk wanda ya mana halacci sai mun mas. Waya ku zo mu je mu ga irin farin cikin da zai yi. Zan mai surprise ne. Mu je mu ga.
Kin bi kin cika ni da soyayya. Kin cika ni da soyayya.
Ya yake ciki ne?
Allah baya ne.
Wallahi sai ya garin.
Alhamdulillah.
Na mu kashe mana.
To. Me wannan?
Rike mana ya gani.
In riƙe?
Eh mana. Kyauta nawa?
Eh?
Kyauta na baka. Duka.
Ka daina min irin wannan.
Da gaske nake. Kyauta na baka su.
Nawa ne wannan?
800,000 ne. A sha ruwa ba yawa.
Ni za ka wallahi ƙarya kake yi.
Da gaske nake.
Kai Abdul. Anya ba prank, prank kake ba?
Prank ba ina.
Wallahi prank ne.
Ba prank ba ne. Kyauta na baka. Kyauta na baka.
Wallahi prank.
Ya zama prank. Kyauta na baka su. Kana mun shi sai ma an ce bari in kyautata maka wasu. Ci gaba da tafiya kawai.
Kai ƙarya. Wallahi ƙarya ne.
Da gaske nake.
Ko ta ma jan duma e. A wallahi, wallahi prank. A Ka bari wallahi in na sa rai a kutna wallahi za a samu matsala.
Bana prank. Ba na tsanan me. Wannan kyauta na baka. Boss. Kyauta na baka kawai ka je ka kashe su. Ka kashe su za a ƙara ma wasu. Ka san yaron ya girma yanzu. Ci gaba da tafiya kawai. Bye. Bye. Ci gaba da tafiya.
Ya kai bai yadda ba.
Sha ruwa a believe. Sha ruwa da su kawai.
Kun san akwai wani ɗan TikTok daga cikin Arewa TikTokers wanda yake raba motoci da wayoyi iPhone 16? Na san abin zai baku mamaki, abin da kamar wahala a arewacin Najeriya ko?
To ku bari ku ji. Sunansa Abdul BK, ɗaya daga cikin matasa mamallaka followers miliyan 3 a arewacin Najeriya, wanda za mu kira shine lamba ɗaya a ɓangaren comedy wanda yake zuwa international. Idan muka ce international, muna nufin wanda ƙasashen duniya ne suke kallon sa, daga kan Indiyawa, Turawa, Larabawa, sauran mutane na duniya gabaki ɗaya. Wannan matashin da ya kasance ɗan Kano ne, da yawa daga cikin ku na san kun sani. Shekaran jiya na ga wani abun mamaki, na ga wani bidiyo yana yawo, ya ji ya bawa Batun naira 800,000 a matsayin prank. Kai, abun ba zai zama abun mamaki ba. Sannan kuma sai na ƙara ganin abu na biyu, wannan yaron nasa da siyawa mota, na ga kuma ya ƙara bashi kyautar iPhone 16 a matsayin kyautar cika 1 million followers da ya yi. Abin yana bani mamaki, idan za mu samu matasa waɗanda suke da ƙwarin gwiwa irin haka, ko kuma menene abin da zai hana mu ci gaba? Gabaki dai harkar celebrities ta arewa ta fara dagulewa, amma kuma mun samu wasu sun fara dawo mana da ita. Wannan matashi na da kishi sosai. Wani abu na ci gaba na ƙarin jin daɗi shine zai yi collaboration, ma'ana haɗakar bidiyo da wani babban comedian a can kudu mai suna Sabinus, abin da ba a taɓa yi ba kenan. Ba a taɓa samun wani celebrity arewa wanda yake comedy ba ko kuma wanda yake content ya je ya haɗu da wani celebrity kudu sun yi collaboration da asalin shi wannan celebrity kudu. Gaskiya muna jinjinawa wannan matashin. Da za mu samu irin wannan matashin a arewacin Najeriya, da fa za mu jima ba mu sha wahala akan wasu abubuwa ba. Idan kun kula, shi fa wannan ɗabi'a ta ce ta so a ga an ci gaba. Kwanakin baya da Kabir Tupac ya fito ya fara yin bidiyo, ina ganin kun gansa ya je yana ba shawara akan abin da ya kamata yi domin ci gaba a cikin bidiyon sa. Gaskiya muna godiya da irin waɗannan matasan da muke samu a arewacin Najeriya. Allah ya ƙara daga arewacin Najeriya. Da mun yi bacci, amma kuma sun fara farfado da mu, sun fara farkar da mu. Wannan ina gaya muku shine matashi wanda za mu kira na farko a international comedian kenan a cikin arewacin Najeriya. Sauran da suka je international, ku yi haƙuri, ba wai su din sun kasance ba content suke yi ba, suna yin normal abin da ya danganci harkokin addini ne ko wani abu, su ne irin su Young Alhaji so. Amma wannan a ɓangaren da comedy content shine mutum na farko da ya samu nasarar zuwa international. Muna yi wannan bawan Allah dan Allah ya ƙara sa ya ci gaba, sannan kuma ya ƙara jajircewa. Mu muna fitowa mu faɗa ne saboda mutum ya ƙara samun ƙwarin gwiwa a cikin jikinsa, ya san cewa mun gani yana yi kuma mun san yana yi, kuma mu ƙara tuna waɗanda ba san yana yi ba su san yana yi. Wannan shine Abdul BK. Allah ya ƙara ɗagawa da wannan bawan Allah wanda yake sai ya ga matasa sun ci gaba.
A Jamil, kai ma kyauta ta biyo ta kanka. Insha Allahu zan baka kyautar miliyoyi, zan taimaka maka, kai ma ka taimaka ma wasu. Ba don komai ba sai don wannan bidiyon da kai a kaina, kai bayani a kaina, gaskiya abin ya faranta min rai sosai, na ji daɗinsa sosai. Idan ka ga wannan bidiyon, ina mai kiran ka da gaggawa ka samu ka shigo garin Kano, ka zo ka anshi wannan kyauta taka. Ba waya zan sai ma ba, sannan ba mota zan sai ma ba, kawai zan baka kuɗi ne wanda idan kana da ra'ayi zaka iya siyan sa duka biyu. So wannan kyauta ce daga guri na, zan baka ne daga cikin arzikin da Allah ya mun, zan ɗiba na baka. So in ka ga wannan bidiyon, ina mai kiran ka da gaggawa ka samu ka shigo garin Kano ka zo ka anshi kyautar ka. So alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar da kuke gani, mun cika alƙawari, ga shi kyautar miliyan 7. Masha Allah. Kai ma sai ka je ka taimaki wasu na ƙasa da kai.
Insha Allah.
Dan Allah.
A gidan marayu zai gane amma da sabon miliyan insha Allah. Dama mu su ne a ranmu. Dama mu ne a ranmu insha Allah.
Insha Allah.
Congratulations, brother. Allah ya riƙar da hannayenka. Mun gode, mai gida.
Masha Allah.
Amma a CP, amma a CP direban mota ta. CP direban mota ta.
Hey guys, kamar da kuke ganin, Allah yadda zan ba da gift na wayoyi kamar mutum 10 insha Allah. Yanzu haka ina kan hanya ta, zan je Farm Center, zan je in sai wayoyi wanda zan raba mutane na waya. Ku zo mu je mu ga yadda abin zai kasance. Wanda kuke gani yanzu, ga mu a Farm Center, mun zo mun sai wayoyi kamar haka. Ga shi normal system ne muka siya. So ba abin da za mu ce sai Allah ya ba mai rabo sa'a insha Allah. Duk wanda suka cancanta za mu ba su, sannan kuma za mu sa su bidiyo su ma su nuna ma duniya cewa da sanin shiga. Za mu zaɓi maza biyar, mata biyar, za mu ba su waɗannan kyautan wayoyi. Sai ku ci gaba da addu'a, Allah ya ba mai rabo sa'a.
Da fara dai mutane sun raba kaso biyu, yayin da wasu ke ganin kawai bidiyo ne na zolaya da ake cewa prank don kawai jawo hankalin jama'a da neman followers, yayin da wasu suka bazama neman su ma Abdul ɗin ya yi musu irin wannan kyauta, inda suka fara bidiyo suna yabansa.
Jiya na yi wa Abdul BK bidiyo, an ce mun dan maula, ga wani ma ya ce mun maula. To bari ku dinga muku mutumin da nake maula. Abdul BK dai shine ya fara bawa yaransa waya a arewa.
Kaf arewa, kaf content creator din arewa ba su taɓa ba yaran su kyauta ba sai Abdul BK. Ya ba wa yaron shi iPhone 16, ya ba wa Bado naira 700,000 cash, ya ba wa Sadamil naira miliyan 7 cash, ya sayo yaransa mota. Kuma gashi yanzu zai raba waya iPhone 16 guda 10, mata guda biyar, maza guda biyar. A cikin maular da na mai, ni ma idan aka bani wannan iPhone 16 fa, ka gani ban maula ai ta kai, kuma zaka zo ka taya da murna cewa an bani iPhone 16. Abdul BK, kaf arewa ba a kamar shi ba, kuma ba za a kamar shi ba, kuma babu kamar shi. Kuma muna taya ka da murna, kuma abin da kake na alkhairi, Abdul BK, muna godiya. Allah Ubangiji saka alkhairi. iPhone 16 a raba ta, kuma arziki ne, kuma ai talaka ba zai raba tsiya ba, ba zai raba tsiya ba.
A ɓangaren shugaban ƙurewa daɗi lamba kuwa, kira ga EFCC su bincike shi in dai da gaske kuɗin yake rabawa ba prank ba ne, inda ya farin jayar da batunsa kan ganin neman followers ne kawai.
Wannan bawan Allah mai suna Abdul BK, ni fa ban yarda cewa abubuwan nan da yake bayarwa gaske ba ne. Kuma kwata-kwata na leƙa, na leƙo shi, na ƙara kallon shi, bai yi mun kama da wanda yake da 20 million ba, amma yana ba. Yanzu jiya wani bidiyo da wani matashi ya kafe, yake cewa ya shigo Kano, ba wai mota zai bashi ba, ba waya zai bashi ba, iPhone, miliyoyin kuɗi zan bashi, zai bashi ya siya duk abin da yake so. An ce ya babba wasu a baya. So wanda ni dai da ido na wanda na ga yi bidiyo ya ba Bado 800,000, wannan din na ɗauka faran ne, cikin wasa ne. So kuma gashi na he na ga wani bidiyo da sahin nan ya je Farm Center ya ce wai ya sai wayoyi guda 10 manya fa, maza biyar, mata biyar. Kuma again dai yana ci gaba da wai ya ba wasu motoci, haka suke cewa. So wannan matashi, abubuwan nan da yake, idan har gaske ne, ni dai ina ba da shawara cewa EFCC ta ziyarce shi kawai. Kun san dalili? Ya za a yi kuɗi da suke da wahalar nema? Shi da ya nema, ba mu ga ya gina wani katafaren gida wa kanshi ba, ba mu ga ya gina wa kanshi supermarket ba, ba mu ga wani abu wanda ya producing rayuwarsa ba. Kawai he mu ga yana ba da miliyoyin kuɗi, wayoyi, motoci. So saboda haka da wannan nake cewa ya kamata EFCC ta gayyato shi in fa gaske ne. Amma duk da a zuciyata na fi ganewa cewa kawai yana neman trending ne, ma'ana yana so followers ɗin shi su kai miliyan 5 su haura. Kuma fara wannan abin da ya cikin satin nan, followers ɗin shi dai da miliyan 3 ne da 700,000, amma na ga yanzu har sun harba da 900, gab suke da su kai miliyan 4. So kuma in dai aka ci gaba da haɗa bidiyoyin shi haka, muna magana kamar haka, yana wannan abubuwan, gaskiyar lamari account ɗin shi kusan duk kwana biyu uku zai rinka harba 100,000 100,000 ne. So ni na fi ganin cewa dama wannan yake nema. In ko ya zama gaske ne yana ba da wa'annan abubuwa, to kamar yadda na faɗa, EFCC ta gayyace shi kawai, ko me kenan daga baya mun ji.
Abdul BK, kar ka sake ƙarya da fariya su fara shigowa cikin al'amuranka. Jama'a, da Allah kuma tagging ɗinsa. Tabbas kai makurar comedy ne a duniya baki ɗaya. Yanzu a duniyar TikTok ana maganar comedians wanda suke nishaɗantar da al'umma, za a saka. To amma wannan hanyar da ka ɗauka, ka ce ka ba wancan miliyan 7, ka ba kuɗin da ka ba Bado, I believe ka ba shi, ka fi ƙarfin su, naira 700,000 ko takwas nawa take. Amma daga mutum ya yi bidiyo akan yana yabanka, ka ce ka ba shi naira miliyan 7, babana, ya aka yi ne? Sannan ka siyo wayoyi iPhone 16 16 za ka raba al'umma, baba, ya aka yi ne? Ban ce ba za ka iya ba, to amma tun da nake a arewacin Najeriya, ko in ce a arewacin Najeriya kaf celebrity, ba wani celebrity da na ga ya ɗau naira miliyan 7 ya yi kyauta wa wani just for yabo. Kai oga, fita mana. Amma ban karyata ka ba, domin in tabbatar za ka iya tambayar Ofena ka tura mun ko nawa ne, ni kuma zan duba in fito in nuna mutane cewar ka tura da gaske ne kana ba da, sannan mu raba al'umma. Na fi ƙarfin duk abin da za ka bani. Al'umma, kar ku ce ina maula. I'm not a beggar, I'm not a beggar. Ina so in tabbatar cewar wannan abin da Abdul BK yake da gaske ne ko kuma dai kawai ya karci. Da Allah ku mun tagging ɗinsa, al'umma.
Game da amarya da ta yi ajalin angonta kuwa, ana ta ci gaba da bayyana ra'ayoyi, yayin da wasu ke mamakin dalilin da ya saka ta ɓoye ƙiyayyarta har ta tsaya da fara'a ta yi hoto da shi a biki, kuma daga bisani ta yi ajalinsa. Wasu ko kokawa suke yadda suke neman miji ido rufe, amma ita ta samu wannan kyakkyawan saurayi ta yi ajalinsa.
Kaitono da ta kashe mijin nata.
Ai a kusa da gidan Ado ne, in gaya maka, gidan amaryarsa. In gaya maka, su Ado su suka ga jaraba. Muna waya da shi ne na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya ce wai ko menene, dai daga haka Alhaji ban kashe waya ba ya tafi. Ai mutumin nan yana nan, yarinya kuma da baban da babata da babar yaron uwa ɗaya uba ɗaya, ba wai a'a ba, auren gida ne. Wai ita tsohon saurayinta ba ta gaya tun asali, kuma uwarta ta mutu. Yana ta gaya masa gaskiya, batta sai tunda uwarta ta mutu ayi abin nan a wuce gurin, wallahi ta gidan.
Wallahi wasu matan ba su san darajar da Allah ya musu ba wallahi. Yanzu dan girman Allah ki, yanzu dan girman Allah ki zo ki kashe wannan bawan Allah, kyakkyawan saurayin nan. Ga mu nan masha Allah mun kai aure, ba miji ba wannan. Eh, a wannan hukuncin ta a hannunmu yake, mu 'yan mata. Wallahi hukuncin ta a hannunmu yake. Din girman Allah, ni kam kaddara wasu sun ce wai ko auren dole ne. To ko auren dole ne kin kashe wannan kyakkyawan saurayin? Ga kinan kamar an munna siminti a hancinta. Din girman Allah, amma ki zo ki kashe shi. Kalli kyakkyawan saurayin nan. To ni ko shi aka haɗa mun aka yi auren dole da ni, ai ni dole ma in so shi wallahi. Wallahi dole ma in so shi. Kyakkyawan saurayi masha Allah, yanda maza suka yi wahala yanzu. Ga saurayi masha Allah, inda yana da abin yi, kyakkyawan nan. Ke ga ki na wani mummuna da ke, amma wai ke kike kashe mijinki. A wannan ku miƙo mana ita, wallahi mu kashe ta. Labari yanda labari ya kasance, wannan baiwan Allah sun yi aure da wannan bawan Allah, kwanan su 9 da yin aure. Wata rana kawai mijin ya dawo, ta kulle kanta a ɗaki. Ha'a, miji ya kira ma mahaifiyarsa, ya gaya wa mahaifiyarsa. Mahaifiyar ta ce to tun da ɗaki biyu ne, to kai ka kwana a falon mana. Ya aka yi, ya aka yi, baiwar Allah nan ta yanka shi. Inda ma asirinta ya tonu shine wannan bawan Allah na lokacin da ta yanka shi bai mutu ba. Aka zo kafin a kai shi asibiti ne ya rasu. Shine yake faɗa musu wayanda za su kai shi asibiti, yake gaya musu cewa wance ce, wance ce, wance ce, har rai yayi halinsa. Amma kuma har yanzu matan ta kasa magana, kuka kawai take yi. To me abun kuka? Ke da ya kamata ki buɗa ki ce ayyiriri kin kashe shi, to ai burin ki ya cika. Yanzu nan girma Allah ki kalle ni, ban miki kama da amarya ba, amma ina miji? Ke kin samu kin kashe wannan kyakkyawan saurayi, ai ya ma taimaka miki. Dan girman Allah ku kalle ta, wata mummuna da shi. Ke da wanne ma za ji da muni ne ko da garjarta? Ga ki yan gutuwa. A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu mazan suna cewa ba sa son sabbin mace mai kyau, to sun bi mummuna ma ba su tsira ba. Kuma a yanda bincike ya nuna ce ba wani auren dole ba ne ba, saboda da amincin yarinya da amincewar ta aka yi. To me ya jawo zancen? To kaddara ma auren dole ne. Ni baba na ya haɗa, in ya haɗa na aure da wannan, wallahi a take ma zan ji ina son shi. Saboda ina mazan suke? Mazan sun yi scarce daga yan daudu sai wa'inda ba aure ba ne a gaban su, yan matasan nan ma da ko sana'a ma wani namijin baya so. To gaya min, shine keken samu kin wannan. Wallahi hukuncin yariyar nan ma hannunmu ya kamata a ijiye shi, saboda mu san kalan hukuncin da za mu mata. Maza ya yi scarce, kai har da kashe shi ko? To yanzu sai ki wannan, ai sai ki ji daɗi. Shegiya ta zo tana ta kuka. Wani kuka zaki ki magana? Me miki? Munafuka kawai. Nan ma ban sani ba ko kina media. Da kina media da zan yi tagging naki. Ki mana bayani, muna buƙata. Ah, ko ma me miki ya cancanci hukuncin kisa. Rai ke da baki iya ba da rai ba, amma kin iya kashe mutum. Allah ya kyauta. Allah ya raba mu da irin wa'innan mutanen nan da tab. Ai sai ku sa maza ma su fara jin tsoron auren. Eh mana. To ha, Allah ya kyauta. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu.
Assalamu alaikum. Magana ce akan wannan baiwar Allah, wannan amarya. Tsakani da Allah baki mana adalci ba a mazaunin mu na mata. Yanzu wannan bawan Allah zuƙeƙe da shi, tsakani da Allah kin kashe shi. Wallahi mata mu dinga yi wa kanmu adalci. Idan ba kya son mutum, wallahi kar ki aure shi.
Yanzu wannan wani iri ne? Ke kin lalata gobanki, ke kin kashe shi, ke kanki ba za ki ji daɗin duniya ba. Yanzu tsakani da Allah, idan ba kya son shi, wannan bawan Allah da kin bar shi, wata zai je ya nema ya aura. Ai gwara ki gudu ma ko ki ce ba kya so. Yanzu ke ba kya duba kin ga yadda rayuwa ta canja, mata ga su nan, tsakani da Allah ya je ya nemi wata wadda ta yi mai daidai. Irin wannan babu daɗi wallahi. Mata, mu dinga yi wa kanmu adalci. Wallahi abin nan ya taɓa min zuciya. Allah ba dan ka in ce komai ba, sai in ce ma ya fi ta kyau, duk da dai Allah ne yake halitta sani, ba na raina halittar Allah. Amma tsakani da Allah, a da magana gaskiya, baki mana adalci ba a mazaunin mu na mata. Dan kwa dai ni dai a mazauna na mace, ni ma zan iya cewa ban yafe ba wallahi.
Yanzu dan Allah, ko ni ce aka irin wannan hoto da ni, ba sai in ce an fara so na ba? Kin daddage kin yi hoto mai kyau da mutum ranar biki, sannan bayan sati guda ki sheƙe shi. Wannan wani irin tashin hankali ne? Wai mutanen yanzu anya tunanin su ɗaya da mutanen da kuwa? Tunani dai kamar na aljanu. Mace fa da aka sani fa, ko ɗan tsako ta kashe ranar ba za ta iya bacci ba, amma har ki iya lissafa idan ba kya son mutum tun ranar biki ana cikin ɗaurin aure ki yi kamar mahaukaciya. Billahi lazi, da in zo in kashe mutum da ka zo kai ɗan guje-gujen nan, an zo za a kai amarya a neme ta ɓat a rasa. Billahi lazi, sai washe gari ki dawo, ko ki shige ƙarƙashin gado bacci ya ɗauke ki, washe gari ki dawo. Billahi lazi, har a gaji a warware auren. Amma wannan mataki, wannan mataki, tsakanina da Allah, duk macen da za ta iya wannan aiki, tsakanina da Allah, wannan ta ma tashi a cikin mutane. Billahi lazi, ta tashi a sahun mutane. Har ƙwara ma ta kwanaki da ta ce ita ba da sanan shi ya ɗauko ko wuƙa ne wai ta ƙwace ko yaya ne dai ta ɗan mangare shi sai ya mutu. Amma ita wannan ba da niyya ta yi ba, har tana ta kuka tana neman masu ceto. A ce wannan ƙaddara ce, amma wannan bala'i, wannan masifa, ni wannan mata da a garinmu kike sai na je kallon ki. Allah ka tsare mu da muguwar ƙaddara. Ya Allah, ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Wannan muguwar ɗabi'a da mata suka ɗauka na kisa, wallahi wannan ba ɗabi'a ba ce. In kin yi kisan nan fa, ke ma fa ba barin ki za a yi ba fa. Kuma ko an baki ke, tashin hankali ya ganki a rayuwa. Yanzu ke da kika tafka wannan abun, kina tunanin ke za a barki ne? Ko an barki kina tunanin za ki zauna lafiya ne? Wannan mugun abu dai, mata sun koma tamkar ƙatti. Mazan ma wallahi ba kowanne ba. Din ni na ga mazan da ko rago ba sa iya yankawa. A gaskiya wannan mata, ke ba mace bace, ke ba mace bace wallahi. Mu ba mu ga kin yi mana ma kala da yan daba ba. Ni da a Kano nake sai na je kallon ki. Yanzu dan Allah dan Annabi, wani irin mugun abu ne? Eh, kai, wallahi mata ku ji tsoron Allah. In ba kya son mutum, billahi lazi minti 5 ba zan yi a ɗakin nan ba. An kawo ni zan daɗa guduwa, an ƙara dada ni zan daɗa guduwa, har iyaye na su gaji su raba ni da mijin. Abu mai sauƙi, simple like ABCD. Billahi lazi ba zan zauna ba tunda ba na son ka. Ya fa zuciyata ta zauna tana sassaƙa min in kashe ka. Billahi lazi. Kai, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.